Ta hanyar kuma waɗannan ƙungiyoyin na addini, kun ga tasawufin nan, masu yan haƙiƙa ɗin nan, yadda suka kai su ma irin abubuwan da suke faɗi, wani abun bai kamata ma ana faɗa ba. Kun ji sabon waƙar da suka fito da ita kwanan nan ko? Wai Allah menene ana gaya wa Barhama Ibrahim Inyas ake gaya ma, wai aikin riƙon mulkin da ka bai wa Ubangiji Allah kenan, wai ya kasa, gashi ya zo tuba yake. Wai Ibrahim Inyas shi ya bai Allah riƙon duniya, ga Allah ya kasa, ya zo ya tuba. Har da wani abu kamar in banda rawar kai, wai in banda tsiyar Ubangiji. Da na ji wannan abun sai da na ce ni ina kokwanton mai Tijjaniya zai wannan abu. Ina kokwanto, duk da dai na san a rubuce a littafansu akwai duk irin wannan abu, sun halatta za a iya wannan. Wallahi ya kai matsayin duk mai Tijjaniya ce wallahi daga yau na tuba, in dai a Tijjaniya za a gaya wa Allah wannan maganar. To akwai zaton cewa akwai wasu mutane a wani wurin a duniya suna ba da kuɗi ana yaɗa wannan abun, yadda dai musuluncin nan da ake a nan dama can mun sani yadda ta hanyar yanci ɗin nan yadda ake ƙoƙarin a yaƙi musulunci a ko'ina a duniya. Su gidan talabijin su Arewa 24 ɗin nan da aka kafa duk saboda su kau da samari, asali dama gwamnatin Amerika ce ta kafa don ta rage wai tsaurin ra'ayin addini a arewacin Najeriya, asalinsa kenan. Wannan ba ƙarya a ciki. State Department su suka ƙirƙiro ta, su a website ɗinsu ka duba su suka faɗi dangane da Arewa 24. Manufar ita ce duk inda samari suke a kau da su daga wurin wannan tunanin addini, zama a masallaci har a indoctrinating ɗinsu da tunanin addini. To shi ake so a yaƙa. Ku daina zuwa gun karatu, a je a kalli fina-finai, a ta neman 'yan mata, zinace-zinace, luwatsi, pop music da sauransu. Shine abin da ake talla. Hanyar fina-finan nan kuɗi ake tunkuɗowa da yawa don a ƙara ƙarfinsu su ci gaba, yadda gaba ɗaya za su zama su ne masu tasiri ta hanyar media. In dai har za ka zauna ka ba da hankalinka ga irin wannan, to shikenan za a tafi gidanka dai ba za a samu tarbiyya ba. To irin waɗannan abubuwan suna nan sun mana yawa. Muna buƙatar hankalinmu ya tattara, ya dawo wuri guda, mu zama masu hankali, masu natsuwa. Duk abin da zai jawo rigima da tashin hankali mu kauce masa, saboda ƙofarsa ake nema za a hau kanta a ƙara wargaza mu. A yi ƙoƙarin duk da za a yi wajen yaƙar harkar shaye-shayen nan da na ambata ɗazu. Shan ƙwayan nan manufa ce mai ƙarfi da aka turo ta a lalata mutanen arewacin Najeriya. Da ƙarfi ake wannan. Yanzu ta kai ga ba zancen 'yan mata ba, matan aure a gidaje sun koma kan wannan shaye-shayen ƙwaya ɗin. Kuma babu hanyar da za ta mai da mutane fa su san me suke yi, hatta san ƙasar da kishinta da san zamanta lafiya, ba abin da zai ɗora mutane a kansa in ba fahimta mai kyau kake da ita ta addini ba. A tafiyoyin addini kuma ba mai tsarki, mai kyakkyawar fahimta, mai adalci sai ta sunna ɗin nan. To kuma ita aka tashi akan a yaƙe ta. Zaka ku tashi tsaye ku yi karatun da ba za ku a zauna a wofintar da tunaninku ba. Duk harkar da ta saba wa addinin musulunci ku rabu da ita. Ku tsaya kuma ku yi karatu, ku mallaki hujjoji. Yaƙin da ake mana yanzu from the basics aka koma. Akwai wani kuma mutum ana can ana gina shi, shi kuma a ƙasar Oman. Kun san Oman? Ƙasar Khawarijawan nan. Shi kuma an turo shi da harkar Qur'aniyun, zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna nan sun yi kwas da ƙarfi da iya Hausa da komai, har da mai jan baki wanda zai ja hankalin mutane. Harkar Kala Kato, hanyar harkar tatsine, duk suna nan ana ta ƙoƙarin shiryo su a dawo da su. Ba don komai ba, duk abin da zai sa arewacin Najeriya a zauna lafiya shi ake neman kar a same shi. Ko ta wace hanya kuma ta riga zuwa za su yi amfani da ita. In ta hanyar rikicin addini ne za su ba da kuɗin da wannan abin da wuri zai faru. In ta hanyar rikicin addinin cikin gida ne, wancan ina nufin ko musulmi da kirista, ana nan shi ma ana ƙoƙarin a ga yadda za a ziga a tada hankali tsakanin musulmi da kirista. Kar a ba da ƙofar da wani abu za mu yadda a ja mu zuwa ga wannan abu. Shi tashin hankalin ne kar mu bari ya faru. In ya faru ba zai tsaya ba. Shine abin da nake nufi. Ko kuma a cikin gida shi ne irin wannan bambance-bambancen tsakanin 'yan kaza da 'yan kaza, shi ma a tashi a ta fitine-fitine. Mu ɗau haƙuri, mu ɗau karatu, kar a tsokane mu, mu tsokanu. Duk abin da aka kai haƙuri, Haƙurin ya fi amfani da ka yadda ka ce za ka ɗau matakin ko ramuko ko wani abu. Wannan abun shi ake so dama ka yi saboda amfani da shi a ce to ga rikici can yanzu nan, sai ka ji BBC da ina ne da waye an faɗi abin da ma ba shi aka yi ba, sai ka ji tashi hankali, sai a rubuce rubuce. Yanzu ku duba abubuwan da suke faruwa nan, ana ta kashe Fulani ɗin nan, amma ku duba abin da ya shafi labaran duniya, mai ake faɗi? Fulanin su ne victims, amma kuma su ne masu aggression, su ake tuhuma da cewa su ne suke. Ba ina faɗin me hakikanin me yake faruwa ba, kowane wuri da ɗabi'arsa, kuma yana buƙatar a yi bincike kafin a faɗa. Amma dai mafi yawan gidajen rediyo da gidajen talabijin da muke kallo, mu dama gashi arewa ba mu da namu, ko muna da shi? Ba wasu 'yan arewa da suke so su kashe kuɗinsu akan harkar media. Shi ɗan arewa sai easy money, ya shiga harkar canji, ya shiga sai wake da me ya ɓoye, sai ya yi abin nan, shikenan, sai a motocin haya, sai shikenan. Amma kasuwancin zamani da za a buɗe da ƙasa ta fantsama, tattalin arziki ya ƙarfi, duk muna baya a cikinsa. Amma kuma ana ta hawa kanmu, kuma mu ake zargin cewa mu muke kawo abubuwa. Shi yasa ku riƙa karanta abubuwan da suke gudana kuma bisa basira da hasken zuciya da tunani, insha Allah ta'ala, tare da addu'a kuma, bi idnillahi ta'ala, abubuwan yadda masu son su wargaza mana wannan ɓangare na Najeriya suke so su yi, insha Allah ba za su nasara ba. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara mana ƙarfin imani da tsayawa da jajircewa da kuma yin adalcin da dukkan abin da ake son musulmi ya tsaya da shi. Amma fa lalle wallahi da wannan jahilcin da rashin haɗin kai ba za mu kai gaci ba. Dole mu tashi mu yaƙi jahilcin nan, bokon nan a tashi a koma kansa da gaske, a yi da gaske. Duk abin da wani ɗan adam zai iya zama a ƙasan nan, a samu namu su tashi su je su yi shi. Wannan shine abin da ake yaƙar mu da shi. In kuma muka bari aka ci gaba da zama hakan, to haka za mu zama abin tausayi, mabarata, a ta mana izgili da gori akan cewa mu ne mabarata, mu ne parasite a ƙasan nan, ba mu da wani abu, ba ma contributing komai. Ko ba haka ake ta faɗa ba? Sai dai muna zama akan ana kawo mana kawai muna ta ci. To an kawo mana ƙwaya, an lalata mu 'ya'yanmu, ba karatu. Adadin mutanen da suke on the streets ba sa zuwa makaranta, yaran da ya cancanta su shiga aji suna karatu, to the tune of millions da muke da su. Sauran wurare kuma ba haka ba ne. Ga karatun ya yi wahala, ya taɓarɓare, gwamnatoci sun kasa tafi da shi, kowa ya koma private makaranta. Wanda kuma ba shi da kuɗi ba zai iya kai ɗansa wadda ba private ɗin ba, ai wadda take ta private ɗin ba, saboda me? Ba shi da kuɗin da zai. Yaro ya samu admission, ya ci JAMB, ko 300 ya ci a JAMB, babansa ba zai iya biya masa ya tafi jami'a ya registration 30,000 ta federal government ce, haka dai waɗannan kusa da haka kuɗin yake, ba zai iya ba, ba shi da kuɗi. Ana fama da hatsin da za a ci da masara, sai ce sai dai kai haƙuri ka zauna. Yaro da ƙwaƙwalwarsa zai koma yawo a gari, zai bi 'yan mata, za a yi zina, za a yi luwatsi, a haɗa shi da shan ƙwaya, shi kenan al'umma ta lalace. Allah ya kyauta.